بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. زامي درسي na 134 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin na al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alaih, yau 19 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 1, shekara ta 2026 ta miladiya. Kafin mu za mu tashi a babi na 128, babu jawazil istilqa'i ala alqafa wa wad'i ihda ar-rijlayn ala al-ukhra idha lam yakhfa inkishaf al-awra, wa jawaz al-qu'ud mutarabbi'an wa muhtabiya. Wato babin halaccin al-istilqa, yin rigingine, alal qafa, a mutum ya sanya ke, wato ya rigingine da ƙeyarsa tana ƙasa, wa wad'i ihda rijlaini ala al-ukhra, da sanya kafa ɗaya akan ɗaya, idan lam yakhaf inkishaf al-awra, idan lam yakhfa inkishaf al-awra, idan bai ji tsoron yayewa al'aura ba. Wa jawazul qu'udi mutarabbi'a, da halacci jawazul qu'udi mutarabbi'a, da halaccin mutum ya zauna harɗe, wa muhtabiya, da kuma al-ihtiba, shine ya zauna a ya sanya hannayensa ya na'am su kewaye kamar yadda liman yayi wannan zaman, ya sanya ko hannunsa ko rawani ya ɗaure wato a gwiwo a sawayensa. Na'am, zaman jin ɗumi haka ake ce masa? To idan ban taɓa ji ba. To almuhim, kafin mu wuce, mun ga wato hadisai da dama sun zo na addu'o'i yayin da za a yi bacci. To wannan ba yana nuna a cewar mutum zai zaɓi ɗaya ne kawai ya ba, tunda an ce addu'ar bacci sai mutum ya zaɓi ɗaya kawai ya ce mutum zai bakin ikonsa ya yi su ga baki ɗaya in zai iya, in kuma ba zai iya ba wanda suka sauƙaƙa ya yi. Amma hadisai da dama sun zo akan addu'o'in, suna da yawa. Nan ya kawo kawai hadisin Albara da kuma hadisin Hudhaifa. To banda shi kun ga akwai hadisin Abi Huraira wanda yake a cikin Bukhari: Allahumma bismika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. To banda addu'o'in kuma kun ga akwai, ai kamar yadda Bukhari ya kawo kuma Ibn Hajar a cikin sharhi ya kawo, akwai mu'awwidat, tsari, abin da mutum zai yi na tsara kansa, kamar yadda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kowane dare, ya karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ya hura a hannunsa ya shafa duk inda hannunsa zai kai. Wannan kuma yana yi ne a cikin lafiyarsa, duk da an ruwaito kuma a lokacin rashin lafiyarsa Aisha tana yi masa. Saboda haka kamar zai zamanto a neman ka wato kamar istishfa ne, neman waraka. To amma kuma ya ƙunshi neman kariya daga cuta ta samu mutum, rigakafi. Wani ya ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke sanyawa na halaccin yin rigakafi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari tun kafin cuta ta zo, kan kada cutar ta zo. To haka bayan mu'awwidhat akwai kuma karatun Alqur'ani. Akwai ayoyi da ake so, kamar hadisin a cewa mutum ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, za ta zamanto masa bara'a daga shirka yayin da ya zo zai kwanta, da kuma karanta alif lam mim sajda Da tabarakal ladhi bi yadihi mulk, suratul mulk, da kowane dare in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta yake yi. Haka zalika da karatun al-musabbihat, sabbaha, tun daga subhanallazi asra bi abdihi, da sabbaha ta al-hadid, da sabbaha ta al-hashr, da sabbaha ta saf, da yusabbihu ta juma'a, da yusabbihu ta taghabu. Al-musabbihat gaba ɗaya. Duk ya zo wata ran sai ai wannan, sai ai wannan, da karanta ayatul kursi ko hadisin Abi Huraira, mutum ya karanta shi ɗan ba zai zo kusa da shi ba. Da karanta amanar rasul, sai mutum ya karanta ta, ta ishe shi a wannan dare. Inda za hadisin Ibn Mas'ud, mutum ya karanta ayat amanar rasul a wannan daren ta ishe shi. To ma'ana me ake nufi da ta ishe shi? Wato ta ishe shi a dukkan wani aikin alkhairi na samun lada. Ma'ana ta biyu kuma ta ishe shi a dukkan wani abin da zai yi wanda zai nemi tsari. To wannan ita in ya karanta ta, ta ishe shi wajen neman tsari. Qul ya ayyuhal kafirun, na'am, eh, qul ya ayyuhal kafirun gashi a hadisin wannan, na'am, hadisin Farwata bin Nawfal, sunansa nake ta ƙoƙarin tunowa. Hadisin Farwata bin Nawfal daga babansa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Nawfal: اقرأ قل يا أيها الكافرون في كل ليلة, ka karanta قل يا أيها الكافرون a kowane dare, wa nam ala khatimatiha, kai bacci a ƙarshen ta, fa innaha bara'atun min ash-shirk, domin bara'a ce, kuɓuta ce daga shirka. Sannan umuman in mutum ya samu kamar wannan hadisin na Shaddad ibn Ahu, ya kwanta a makwancinsa, fa yaqra'a suratan min kitabillah, sai ya karanta sura daga cikin littafin Allah, illa ba'atha Allahu malakan yahfazuhu min kulli shay'in yu'dhihi hatta ya'ab. Face Allah ya turo masa mala'ika da zai tsare shi daga dukkan wani abu da zai cutar da shi har sai ya farka. Har sai ya farka. To ka gani, samun ga ɗan gadi da mala'ika. Na'am. Zumar, eh, ta zo ita ma, Zumar da Isra, ƙwarai. Zumar da Isra ya zo a hadisin wane, na Aisha ne. Haka zalika akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, sai dai ni ne mamakin ganin sa. Na ɗauka mutlak ne, ashe an ƙayyade, ashe wata riwaya ta zo da ƙayyade shi da kwanciya, cewa mutum ya in ya zo kwanciya ya ce hadisin Abu Sa'id al-Khudri na istighfari ɗin nan: astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, thalatha marrat, sau uku in mutum zai yi bacci. To shi ma ya zo. To wannan ziyadar cewa idan zai yi bacci shine nake cewa wato ban taɓa ganin riwayar ba. Ban taɓa ganin riwayar ba, amma Ibn Hajar ya kawo ta. Yawa, gashi nan hadisi riwayar Tirmidhi an Abi Sa'id qal: man qala hina ya'wi ila firashi, duk wanda ya faɗa yayin da ya zo kwanciya a makwancinsa, a wajen kwanciyarsa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalatha marrat. Yace astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Akula babu al-azim, Ba astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa ba. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Ghafara Allah dhunubahu, Allah zai yafe masa zunubansa. Wa in kanat mithla zabadil bahr, ko sun kasance zunuban kwatankwacin kumfan teku ce. Wa in kanat adada waraqi shajar, ko da sun kai adadin wato ganyayen bishiyoyi. Wa in kanat adada ramli alij, ko da sun kai wato adadin, ko da sun kai adadin yashi na Alij, wani gari ne bilbadiya mai yashi da yawa. Wato ba wai ana nufin wato tsakonkwanin yashi din, tsakonkwanin yashin ko sun kai wannan, kamar sahara. Kun san an ce sai da Albani ya ba a wannan hadisin a abin nan. Kun san an ce adadin masu sararin samaniya, an ce adadin taurari da Allah ya halitta a sama sun fi adadin ƙwayayyakin yashi da suke bayan ƙasa baki ɗaya. Eh? Duk ƙanƙantar su, duk yawansu ba su kai, yawansu bai kai adadin taurarin da Allah ya halitta a sama ba. Eh? Ta fi su girma? Girman tauraro? A Malam Yusuf, yanzu ka karanta tauraro da yashi. Akwai duniyan nan ta yi ushirin tauraro. Duniyan nan da kake gani gabaki ɗaya ba tsakuwa ba. To ai kaga zaka haɗa ne? Ai ba azanci ka ce zaka haɗa tauraro da abun nan, da ƙwayar yashi. Duniyar kanta ba za ka haɗa ta da tauraro ba. Ai tauraro sai dai ka haɗa shi da rana. Tauraro sai dai ka haɗa girmansa da rana. Mu dawo karatunmu. To, a kun ji wannan, na so na ɗan kawo mana wa'annan idafat ne saboda kar a ɗauka cewar wajen addu'ar bacci mutum ne ya zaɓi ɗaya shi kenan yayi. A'a, wannan zai nuna mana cewa shi lokacin bacci lokacin wurdi ne. Lokacin wurdi ne. Kamar yadda a wurdin safe da na yamma, azkar da ake na safe da yamma suke adadi da kuma launi daban-daban. To haka nan ma wato a zikirin da mutum zai kafin ya yi bacci. Zikirin da mutum zai yi kafin ya yi bacci. Ka gani, amma sai mutum ya zauna yana ta kallon waya ko yana kallon Facebook ko yana kallon La Liga a bacci ya zo. Lokacin zikiri ne, lokacin wurdi ne da mutum ya kamata ya dawo. To launi daban-daban ɗin da ake da shi, mutum ya yi gwargwadon ikonsa, ba sai ba ana nufin mutum ya ɗauki guda ɗaya ba kawai ya yi. Tunda sun zo daban-daban, waɗansu suna ɗauka azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farfaɗa, kamar tunda riwayar sahabbai ne daban-daban. To wannan yana nunin kan cewar wato kowa akwai ya bashi wanda ya dace da shi, saboda haka kowa wannan zai yi. A'a, ai akwai wanda sahabi ɗaya ya ruwaito sama da ɗayan. Yanzu kamar Abu Huraira, shi ya ruwaito hadisin Allahumma bismika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Shi ya ruwaito hadisin Allahumma fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada rabb kulli shay'in wa malikahu la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Shi ya ruwaito wannan. Shi ya ruwaito hadisin karanta ayatul kursi. Saboda haka ba wai yana nufin cewar kowane sahabi da ya zo da nasa sai ka zaɓi na wani sahabi za ka yi. A'a, ka yi bakin ikonka, in za ka yi su duk da baki ɗaya ma sai ka yi.
Haka kuma na surori na Alkur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito, duk ya nuna mana falalar su. In za ka iya yi ka haɗa, to in kuma daga ciki za ka yi daidai gwargwadon wanda za ka yi, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma dai wannan hadisin na Tirmidhi da muka karanta ya nuna mana albarkar mutum in ya tashi kwanciya ya karanta sura ta Alkur'ani, ko da kul ya ɗin ce kawai, ko kuma ya yi maidu. An san maidu? Na wacce ce maidu? Amara Rasul wani sadiq ita ce maidu. An ce kafatahu na liman.
Ya ingancin hadisin da ya ce ana karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratul Kahfi?
In an zo kwanciya a dai a'a, wannan ba hadisi ba ne cewa mutum ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahf ya kudurta niyyar lokacin da zai tashi, Allah zai tashe shi a wannan lokacin. Wannan ba hadisi ba ne, amma magana ce dai da aka rawaito daga wani daga cikin malamai. Yawanci irin wannan suna yin sa ne bisa tajriba, tajriba an gwada an gani, shine sai a faɗa. Amma ka sa alam ya fi maka, ka tabbatar, ko ba haka ba? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da suka kwanta bacci, ce ma Bilal yayi ikla alana alfajr, kai mana gadin alfijir, to in alfijir ya fito ka tashe mu. Kaga ya sanya mai tashi, to alam shi ma mai tashi ne, sai ya aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal yayi. Na'am. In kuma kana da yaƙini kai wa'annan ayoyin, amma in kana da shi ka yi shi mana, yayi ka tashi, alhamdulillah, mumini ne kai. Na'am. Eh, ana cewa, amma gaskiya ba su zo ba a cikin azkar din bayan sallah, amma akan ce wai a yi su cikin azkar din bayan sallah. Na'am. Na bacci a ban sani ba, ban taba gani ba. Aha, ban taba ji ba gaskiya a cikin. Kuma na ga dai Ibn Hajar yayi bakin ƙoƙarin sa, yayi isti'abi, duk da yake ba za a ce yayi din ba watakila. Insha Allah zan duba maka cikin kitabu du'a na Tabarani da Amalul Yawmi wal Laila na An-Nasa'i, ko kuma kai ka duba Amalul Yawmi wal Laila da kitabu du'a ka gani a cikin azkarun nawm akwai karanta shahidallahu annahu la ilaha illa hu da kuma qul allahumma malikal mulk. Na san dai suna cewa ana karanta su a cikin azkar din bayan sallah. Ana faɗa, zaka ji waɗansu malamai suna faɗan wannan, tun muna yara muke ji a cikin azkar din bayan sallah. Amma da muka ganin sunna muka ga babu shi muka daina. Na'am, aramma. Wajen bacci akwai hadisi? Eh? A shi ma ban ga hadisi akai ba. Kuna gani da yawa ba wanda aka kawo hadisai suka zo sun ishe mu. Na'am, to mu dawo karatun babu na yau. Jawazul istilqa. Al istilqa an fahimce shi ai ko shine rigingine. In kuma mutum ya yi riginginen ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya. An gane inda ake yi, an gane surar ai. Eh? Ba kai crossing kafar ba. Yawwa, inda Malam Sadiq yayi. Shi yasa ai ya kayyade idza lam yakhfa inkishaf al-awra, in baya jin tsoron budewa al'aura. Ka san tunda suna ɗaura zani, idan mutum ya irin wannan in bai kula ba da al'aurarsa sai ya zama to ya buɗe al'aurarsa. Shi yasa sai aka kayyade. To an Abdullahi ibn Yazid, da ga Abdullah ibn Yazid. To Ibn Asim ne ko Ibn Abd Rabbihi? Ibn Asim ne ko? Tunda Ibn Abd Rabbihi hadisin adhan kawai ya ruwaito. Amma nan sai suka ce Abdullahi ibn Zaid. Abdullahi ibn Yazid ne ko ibn Zaid ana ku? Eh? Yazid ne ko? To mu a tamu musar ibn Zaid.
Bari mu ga, bari mu yi takhrijin hadisin mu gani.
Ibn Yazid kuskure ne ya ce a nuskar mu ya ce.
Na'am, a nuskar ku.
Ya ce wasu rawaito da Ibn Yazid amma kuskure ne.
To da Ibn Yazid amma kuskure ne? To kana to mai tahqiqin ka ya faɗa? Mhm. Ban to da kwamfutar ba. An Abbad ibn Tamim an ammihi Abdullah ibn Zaid ibn Asim, Abdullah ibn Zaid kenan. Shine ai ba komai, Abdullah ibn Zaid ne. Shine ibn Asim mai hadisin alwala. Abdullah ibn Zaid ibn Asim mai hadisin kiran sallah kuma Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi. Ba Abdullah ibn Yazid ba ne. Saboda haka wanda yake da Yazid ya gyara da Zaid ne. Abdullah ibn Zaid. Gashi ya bayyana ai. An Abbad ibn Tamim an ammihi Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini. Kare. Na'am. Annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid, yana rigingine a cikin masallaci, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, yana mai sanya ɗayan kafafunsa akan ɗayar. Ba a bayyana wacce ce ba, ta dama ce ko ta hagu. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo shi babu istilqa'i fil masjid. To wannan hadisin ya nuna halacci, tunda fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri wanda za a gan shi yana nuni akan bayanin halacci. والظاهر أن فعله صلى الله عليه وسلم كان لبيان الجواز، وكان ذلك في وقت الاستراحة لا عند مجتمع الناس، لما عرف من عادته من الجلوس بينهم بالوقار التام صلى الله عليه وسلم. Wannan zahiri Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne don ya bayyana halacci, kuma wannan lokacin hutu ne a wajen, ba lokacin a cikin mutane ba, saboda abin da aka sani na ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam, in ya zauna a cikin jama'a, a cikin mutane, yana zama cikin nutsuwa da haiba da kwarjini. قال الخطابي: وفيه جواز الاتكاء في المسجد والاضطجاع وانواع الاستراحة. A cikin sa akwai halaccin kishingida a cikin masallaci da kwanciya da kuma nau'i daban-daban na hutu. وقال الداودي: فيه أن الأجر الوارد للابث في المسجد لا يختص بالجالس بل يحصل للمستلقي أيضا. Kuma cikin wannan akwai bayanin cewa ladan da aka zo na zama a cikin masallaci bai keɓanta da wanda kawai yake zaune ba, har wanda ma yake rigingine da wanda yake kwance duk zai samu wannan.
Mai barci da
Eh, har mai bacci ma, tunda ai bai in dai baccin bai yi hidaya ba, mala'ikun suna nan suna yi masa addu'a: Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alayhi. In dai bai yi abin da ya ce aka ce za su zai sa shi su daina, ya yi idaya, ya cuci mutane da yin riɗi ko kuma da rigima ko da faɗa.
Kuma ma
Mun shari ai ba komai, ba shi da iko a kansa. Inna Allah rafa an ummati tajawaza an rufi alqalam an thalath, an an-na'imi hatta yastayqin. Mai bacci har sai ya farka, an ɗauke masa alƙalami.
Ya tana da rishi na ko balanci ne a cikin gado.
Mutum zai iya control, mutum zai hana kansa in ya san cewa idan ya yi mala'iku za su daina masa istighfari, ai sai ya masa, sai ya masa. Eh, ya fita, in haka ne ya fita waje ya je, kada ya cuci mutane. Ai ba a so ya cuci mutane ne saboda mala'iku ma suna cutuwa.
Innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa daga abin da banu adam suke cutuwa da shi. Kamar yadda wari yake bata ma mutane, haka yake cutar da mala'iku. Na'am. الحديث العشرين بعد الثمانمائة، حديث نمبر 20، وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه، دقى جابر بن سمرة الله يدلش، قال يتي: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر تربع في مجلسه حتى تطلع الشمس حسناء. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sallar asuba sai ya yi harɗe a wajen sallar, a wajen zamansa, hatta tatlu ash-shamsu hasna, har sai rana ta hudo kyakkyawa da ita, wato ta hudo sosai ta ɗago, ba irin kawai ta ɗan yi jaje jaje nan ta fara ɗagowa ba. To kun ga wannan ya tabbatar da at-tarabbu. At-tarabbu shine inda dai muka sani dai zaman harɗe, zaman harɗe, kuma zaman da yake yi sallallahu alaihi wasallam yana da zintar zikiri ne, yana zama. Amma kuma sahabbai, kamar yadda ya zo a Sahih Muslim, suna hira, suna zancen irin rayuwarsu a lokacin jahiliya, suna dariya, shi kuma yana jin su sai ya murmushi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka yake. Kuma wannan kaga kana yayi nuni akan me bai nuna, wato abu ne wanda yake ya dawwama a kai, ba abu ne wanda ya taɓa yi sau ɗaya ba ya daina. Saboda haka zaman harɗe ba girman kai ba ne, ba girman kai ba ne, bar yana daga cikin zaman sunna da wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin aƙallan abin da za a ɗauka a fi'ilin annabi sallallahu alaihi wasallam shine halacci, amma ba a ɗauki istihbabi ba. Dan in a wannan lokaci ne kace kai zaman da zaka yi harɗe ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi, to nan za a baka lada akan wannan, cewa ka aikata mustahabi. Duk da yake wannan abu ne wanda yake na ɗabi'a, a sunna ce a jibiliya ta halitta ta ɗabi'a, ba lallai ya zama to kan cewa akwai iktida'i a ce za a yi koyi a kai ba, kamar yadda yake ra'ayin a malaman usul. Amma aka tsaya aka duba kan cewar ƙayyade ta da wannan lokacin ya ba ta sifa ta ibada. Saboda haka idan mutum ya da wannan niyyar sai ya samu lada, ya samu ladan yin zikirin da ladan zaman da ladan hay'ar zama yadda yake yin zama. Sai dai kuma kanka ci gaba kai ta yi kafa ka ta ruwa ka cutu, in ka gaji ka canza ko ka zauna akan kujera. Mutane waɗansu suna ɗaukan kan cewa zama akan kujera, wato shi zama ba akan kujera ba shine, a'a, kamar shine ibadar. In ka zauna akan kujera kamar ba ibadar kake ba. A hali ko zama zama ne, musamman ya zama to kan cewa zama akan kujerar zai fi tabbatar maka da lafiya. Dan yawanci daɗewa a irin wannan hay'ar zaman irin da yake za a gan su duk gasu nan hakiman sarki duk sai ciwon baya. A ai su a can ba za ka yi harɗe ba.
Sai dai ke tambayi.
Sai dai tankwashe, to nan tankwashe duk shi ke kawo ciwon baya. Na'am. الحديث 21 بعد الثمانمائة، حديث ندري تقوس دا 21. وعن ابن عمر رضي الله عنه، دقى عبد الله بن عمر الله يددش، قال يجي، نعم، ها؟ أو رضي الله عنهما، إيه عنهما، نعم عنهما، شيء ده ما هي wancan hadisin da muka karanta, Nawawi, Imam Nawawi ya ce hadithun sahih, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi asanid sahiha. Abu Dawud da wani su suka ruwaito shi da asani ingantattu, daga ciki hadda Imam Muslim. Wa ibn Umar radiyallahu anhu qal anhuma, daga Abdullah Ibn Umar Allah ya dada su, qala ya ce: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi fina'il Ka'ba.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farfajiyar Ka'aba, filin da ake dawafi na Ka'aba. Muhtabiyan biyadaihi hakaza, yana mai wato zaman a haɗe tattaro wato kafafunsa da hannayensa biyu kamar haka. Wa wasafa bi yadayhi al-ihtiba, ya sifanta wannan zaman al-ihtiba wanda Alhaji Sa'id ya ce wai zaman jin dumi. Wal uhdatu ala qa'ilihi, rawahu Alhaji Sa'id. To za mu ce bi isnadin sahihin ko kuwa mawqufan alayhi. Shi ya faɗa. Wa huwa al-qurfusa, wannan zaman shi ake ce masa al-qurfusa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Za ga mutanen Yaman har wani belt suke yi da ɗaure kafa. In mutum ya zauna sai ya wannan zaman, sai ya sa shi ta nan ɗinsa ya riƙe, maimakon ya riƙe kafafun da hannayen, sai su tattare kafar a haka. Na'am. Wa an Qailata bint Makhrama, wa an Qailata bint Makhrama radiyallahu anha. قال الحافظ في التقريب: هي العنبرية، كذا صححه ابن الأثير في أسد الغابة. قال: وقيل العنزية وقيل العنوية، وهو الصحيح لأنها قد قيل فيها التميمية، والعنبر من تميم، صحابية ولها حديث طويل. قلت: وقد أورده بطوله صاحب كتاب اليواقيت الفاخرة في الحديث، وهو نحو ورقتين. وذكر ابن الأثير أنه أخرجه أيضا ابن عبد البر وابن منده وأبو نعيم. قال الحافظ: وفي حديثها أنها كانت تحت حبيب بن أزهر، فولدت النساء، فمات عنها، فانتزع بناتها عمر بن أيوب بن أزهر، فذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشكو ذلك إليه. قيلة بنت مخرمة صحابية ce, ta da hadisi mai tsawo, to amma ba mu san ingancinsa ba. Ibn Abdulbarr ya ruwaito shi da Ibn Manda da Abu Nu'aym. A cikin hadisin nata cewa ta kasance matar Habib ibn Azhar, sai ta haifa masa mata, sai ya mutu. Sai Umar ibn Ayyub ibn Azhar, dan baffan mijinta kenan, sai ya ƙwace 'ya'yan. Sai ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai kuka. To me ya faru da ta kai kuka din? Ba mu taho da abin nan ba, ka duba mana cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba, ka duba mana tarjamar Qaila bint Makhrama. Qalat, tace: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ta tabbata sahabiya, ko ba haka ba? Tace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'idun al-qurfusa, alhali yana tsugune zaman al-qurfusa, shine zaman wannan zaman da Man Sa'id ya ce zaman jindimi. Falamma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mutakhashshi'a fi jilsa, yana mai khushu'i, mai kankan da kai da sifar tsoron Allah a cikin zaman nasa, ur'ibtu, sai ne makarkata, min alfarati, daga tsoro, daga razani, sai ta razana. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Eh, na'am. A bari mu ga sharhinsa a cikin Tirmidhi. Dan shi wannan ma mai Dalilul Falihin bai taimaka mana ba.
Kawai nan ya kawo a cikin Abu Dawud, ma nan kuma Nawawi ya ce har a cikin Tirmidhi, yana cikin Tirmidhi. To amma shi mai Aunul Ma'bud bai kawo wani bayani ba, illa to a shahid a nan shine wannan zaman tabbatar da shi na zaman alƙurfusa ɗin, wannan nau'in zaman ta gan shi yana zaune da kuma yanda ta yi makyarkyata saboda razani, saboda zaman da ya yi zaman almutakhashshi wanda yake mai wato mai khushu'i. Khushu'i shine kaga alamar tsoron Allah da kankan da kai a gaɓoɓi, ba a zuciya ba. Al-khudu' a zuciya yake, al-khushu' a gaɓa yake. Shine aka wannan asar ɗin da ya zo, law khashi'a hadha la khashi'at jawarihuhu, wanda yake sallah yana soshe-soshe, yana waiwaye waiwaye, aka ce wannan ba ya ji tsoron Allah ba, gaɓoɓinsa sun yi khushu'i. Saboda haka al-khushu hay'a ce ta nutsuwa da tsoron Allah da kankan da kai, ba ta saki ba, ba ta sake ba. To ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta a wannan hay'ar, sai ar-ru'b, sai ru'ba ta kama ta, shi take taimakarkata min al-faraq. Al-faraq tsoro kenan. To menene bayanin da kake cewa ya ita lalata kwarjini na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda ta ga al-khushu ba sifar sakewa ba ce, tunda kamar yadda Jabir ne ko Sayyidina Ali ne, ɗaya daga cikin su na ban ya kwanta mun a cikin Ashifa, ya Qadi Iyad ya kawo, ya ce idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dama kana a wato kana tsammanin ganinsa, kana ganinsa sai a farin ciki da soyayya ta shiga ranka. Idan kuka gan shi ba zato babu tsammani, to sai kwarjini ya kama ka, sai ka tsorata. Haka hai'arsa take sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata mata da aka kira ta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana makyarketa. Yace mata kwantar da hankali a larisili, ya ce ni dan mace ce ba Quraishiya da take cin kilishi, ta akulul qadid, da take cin kilishi, wato shi ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ta kwantar da hankalinta. To haka kurjini ne da Allah madaukakin sarki ya bashi, shi ne ya sanya ta tsoron. Tunda sifar khushu'i, tunda wannan zaman kaga ya nuna cewa wannan zama ne watakila zama ne ana zaune cikin tafakkuri, watakila ma wahayi ne yake zuwa masa a wannan halin, ba sani ba. Eh, Jabir ne ko na hadisin in ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am. الحديث الثالث والعشرين بعد الثمانمائة، حديث ندري تقل عشرين دقوة. وعن الشديد ابن سويد، دقى الشديد ابن سويد يتي أها الشريد بفتح المعجمة وكسر الراء وسكون التحتية بعدها دال مهملة. شريد با شديد با، ها؟ شريد haka yake ana ko mu a tamu shadid, sharid ne. Sharid ibn Suwaid Sharid ibn Suwaid min al-Isaba. Bari mu ga tarjamarsa daga al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. Na'am. To ga bari mu ga sai na Tahzibul Qawa, ga na Isaba din, al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. الشريد بن سويد الثقفي له صحبة، وهو والد عمرو بن الشريد، وقيل إنه من حضرموت، وعداده في ثقيف، حديثه في أهل الحجاز. روى عن النبي صلى الله عليه وسلم عند البخاري في الأدب ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. روى عن ابنه عمرو بن الشريد وعمرو بن نافع، له في البخاري في الأدب والترمذي في الشمائل والباقون. Kenan abinda ya kawo kenan. To Ibn Hajar ya ƙara sahabiyun shahida bai'atar Ridwan, sahabi ne ya halarci bai'atar Ridwan, ya yi mubaya'a ta shajara, sakana Ta'if wal Madina wa lahu ahadith. To qal ya ce marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana jalisun hakaza. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce da ni alhali ina zaune a haka. Wa qad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri wattaka'tu ala aliyati yadi. Yace na sanya hannuna na hagu a bayana kuma na jingina akan ina gani ne an sai Na'am, a'a, ai ba haske. Wa ana wattakatu ala aliyati yadi, na jingina akan cikin hannuna, wato ciki din shine nan. Na'am, eh, haka, ahsant. Eh, وضعت يدي اليسرى خلف ظهري واتكأت على ألية يدي. فقال: أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ ذاك زمن waɗanda Allah ya fushi da su. المشار إليه مفسر بقوله: وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري واتكأت على ألية يدي، أي اليمنى، والألية اللحمة التي في أصل الإبهام. Haka to hannun dama, yawwa, to wannan zaman ne, amma ka jirkita zuwa gefen dama shine ya jingina, ka ba da ƙarfi a gefen dama. Na'am, ba a yi maganar kafafuwan ba, wannan dai zaman haka, eh, shi ne. Eh, to kuma dai mai shi dai ya faɗi yadda ba zaman yake. Ka gani ya ce kaga Aunul Ma'bud ya fassara, ya ce: wa ana jalisun hakaza, al-mushari ilayhi mufassarun bi qawlihi: wa qad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri wa ittaka'tu ala aliyati yadi.
أي اليمنى، والألية بفتح الهمزة اللحمة التي في أصل الإبهام. Wannan wato ya haka. فقال: أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ القعدة النوع الهيئة، والمراد بالمغضوب عليهم اليهود. قال القاري: في قولهم هم المراد من المغضوب عليهم ها هنا محل بحث تتوقف صحته على أن يكون هذا شعارهم، والأظهر أن يراد بالمغضوب عليهم أعم من الكفار والفجار المتكبرين المتجبرين ممن تظهر آثار العجب والكبر أو الكبر عليهم من قعودهم ومشيهم ونحوهما. نعم، ورد في حديث صحيح أن المغضوب عليهم في سورة الفاتحة هم اليهود، والحديث سكت عنه المنذري. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa za ka yi zama zaman waɗanda Allah ya fushi da su. To sai aka yi saɓani su waye wanda Allah ya fushi da su? Sai aka ce su ne al-yahud, kamar yadda Aqibi ya ce Yahudawa ne, saboda hadisin da ya zo a cikin tafsirin suratul Fatiha wajen ghairil maghdubi alaihim. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-maghdubu alaihim, wanda fushin Allah ya hau kansu, su ne yahud, wadhalun an-nasara. To amma shine Ali al-Qari sai masa istidraki, ya ce ba lallai ya zamanto a wannan hadisin su ake nufi ba, domin zai iya yiwuwa waɗanda suka sifantu da zaman girman kai da jiji da kai da nuna isa shi ake nufi. Don ka kula irin wannan zaman haka ɗin, zaman raina mutane. Yanzu za ka je kai irin, za ka je gaisuwar sirkai, ran da aka ce ka je ranar farko za a ganka kana neman yarsu, ka je ka zauna a haka, ka je falo ka zauna a gaban su haka, sake yin zama mala Haruna su a gani. To ka je ka zauna a gaban su haka, eh, ko ma ya kai da su, eh, ba bala ne, ko ma ya kai da su. Almuhim sifar da ake nufi wannan kishingidin ta baya haka shine yana yin nuni akan tajabbur wa takabbur, jabbiranci da jiji da kai, wal ujub da mamakin da kai da raina mutane. In ka zauna kana kallon mutane daidai da daidai kawai, eh, to shine wajihin maghdubi alaihi. To kaga wannan ya nuna shine a zaman da ba a so, duk da a cikin unwanin babin ya faɗi a na halal din ne, ya yi shiru akan wanda ba na halal ba. To shi yasa sai shi kuma Imamun Nawawi ya kawo mana wanda ba na halal din ba. Shi wannan hadisin ga isnadin sa: Ali ibn Bahar قال حدثنا عيسى بن يونس، تو ابن ابي اسحاق كنا، حدثنا ابن جريج عن ابراهيم ابن ميسرة عن عمرو بن الشريد عن ابيه. تو الحكم رواه ابو داود باسناد صحيح a cikin Majmu', haka Nawawi ya faɗa. Albani ma ya ce sahih a cikin Hijabul Mar'a. Albani ma, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi, Sheikh Nasir ya inganta shi. To babu fi adabil majlisi wal jalis. Na'am. Eh, wannan shine ƙwarai in aka yi wannan zaman ba suna hanawa. Eh, wajen cin abinci shi ma ai kaga da yake shi wannan ma ai kaga akwai ma cutuwa, zai iya cutar da mutum irin yadda shi abincin yake shiga jiki. Babu fi adabil majlisi wal jalis, babun ladubban wurin zama da kuma abokin zama. Na'am. الحديث 824، حديث ندري تقوز 20 عن ابن عمر رضي الله عنه قال، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ya ce: لا يقيمن أحدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن توسعوا وتفسحوا. Kada ɗayanku Kada ɗayan ku ya tayar da wani daga wajen da yake zaune, shi kuma ya zauna, sannan shi kuma ya zauna a wajen. Sai dai tawassau, sai dai ku buɗa, wa tafassahu, ku yalwata. Wato kada ka shiga ka kai babakere da kame, in ya zo na gan su ba za su zo ba sai su san da suka ga dama, ka je ka ga inda aka zauna. To kada ka yi wannan. Kar kuma kai kuma ka zo ka ce ma wani ya tashi, kai ka zauna dan kai ka isa. To ala a bisa wannan, kamar yadda kai ba za ka tashi ba, kar kuma ka bari a tashi wani nan a zaunar da kai.
Ba wajen girmamawa.
Eh?
Girmamawa.
To ga sai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi kai, to kar ka sai ka bari a yi maka. Na'am? To amma ya zai iya zamanto wajen zamansa? In a gidansa ne, na'am. In a gidansa ne, wajen zamansa ne. Amma in kama a masallaci ne, ai wanda ya riga shi ne yake da haƙƙi. In dai ba kamar a ce alal misali yana zaune sai wata larura ta sanya shi, ko zai je ya kama ruwa ko zai yi wannan, to in ya dawo shi ne a haƙƙu da wannan. Zai iya cewa malam wuri na ne. Wannan yana da haƙƙi, kamar yadda su azzarkashi suka faɗa a cikin ahkamul masaji.
Ko shugabanni ba su
Eh, to ai wannan an ayyana musu, har an rubuta sunansu. Saboda in ka je ka zauna, kai ma ka yi rigima, ba wajen ka ba ne.
A wurin sallah.
Eh, wajen sallah wannan gaskiya babin masalihul mursala ne akai, domin a asali dai an fara yi ne don tsari. Lokacin da aka je aka yi masa Sayyidina Ali, aka kai masa attack a masallaci, har aka same shi da Khawarijawa suka yi. Shine Muawiya yayi al-maqsura, gini da ake yi. Ai kuna ganin sa a Borno ko? Masallacin Shehu yana da wannan gini. Eh, to kaga shi ma wannan takhsis ne ake yi, maslaha ce ta kawo wannan saboda tsaron rayukan shugabanni. Amma in ba ma in kuma, amma kuma dan saboda in an yi dan saboda da girmama su, to abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da falala ga ahlul fadl, ga ma'abuta falala. In dai ba a isa matuƙa ba, tunda shi keɓance wajen sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara gare shi, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanda suke ma'abuta hankali da rinjayen tunani su zamanto su ne kusa da ni. Kaga ba so ake kowa ya zamanto shine kusa da liman ba. To amma in su ko da ba zamanto kusa da liman ba, suka zamanto ne daga gaba, dan saboda maslahar ta'alifi. Lokaci ana yin ne dan maslahar ta'alifi, janyo hankali da abin nan, kawar da barna. Don na'am?
والذين أوتوا العلم درجة.
Eh?
والذين أوتوا العلم درجة.
Eh.
Yana da alaƙa da wannan girmamawa.
Eh. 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 يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Eh to ai wannan alƙawari ne na Allah, tunda wannan yarfa'i din ai jawabul amr ne. Idan kuka yi haka, Allah yana ɗaukaka wanda suka yi imani da aka ba su kuma ilimi daraja, wato wanda suka yi aiki da wannan umarnin kenan. Wato ko da an ce ku buɗa, in kuka buɗa ɗin ba ku ki ba don saboda jin cewa kuna so darajar ku ta bayyana, to amma aka ce muku ku yi haka ɗin, akwai nau'i na tawalu. A bismillah bismillah, ka kauce, ka kaskantar da kanka. To wannan kaskantar da kan shine zai sa Allah ya ɗaukaka ka, ba yin abin da yake zai bayyana ka ba, ya bayyana ɗaukaka ka shine zai ɗaukaka ka. Allah shine yake kawo ɗaukaka.
Wani lokacin ba masallaci ne abin da yake faruwa. Alarammomin su za a kura daga gaba, sai a kawo 'yan siyasa a sa wasu ko ba su ba
Bisa na ce maka ana duba abin ne, ana aunawa ne, maslaha ake aunawa, gudun barna. Su waɗannan tunda dai suna masallacin ba a kore su ba, ba a kore, tafassahu aka ce musu kuɗan matsa ya sa su, ko da ke kai cewa kai tashin su ake. To gaskiya dai gashi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda haka ai to abin da ya wajaba a yi ai, shi yasa kaga ai mukan ce ma, mukan gaya ma idan muka san cewa baki za su zo, kamar za a yi ɗaurin aure, jami'an ɗaurin auren za su zo, sun gayyato irin manyan irin jagororin al'umma, shugabannin siyasa da sarakuna alal misali, to sai a killace waje a ce sunan za su zauna. To me ya kai alarammomi nan wajen?
Sun saba zama ne.
A sun saba, to ai an ce musu yawa ga inda za su zauna.
Ai abin da yake faruwa abubuwa da yawa ne da yawa. Saboda wani lokacin kuma wannan ɗan za su to a taƙaice masallacin da ƙarshe kowa sai ya ji jikinsa, sai ya ɗanɗana kuɗa sai
Ɗanɗana kuɗa. Bulala ake wa mutane? Bulala ake wa mutane?
A wannan ai yan sanda za su kula da mutane su na shan wahala.
To dama ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsu. A cikin hadisin nisa'un kasiyatun ariyat ya yi labarin waɗanda kuma za su zo da bulala ka aznabul khayl shumus, suna dukan mutane. Mu da sauƙi ma ba sa duka ɗin.
Wannan zaman wani lokaci kamar muna yara, idan muna zaune kamar iyaye suna zaune da su suna zaune kan kuɗi kamar nan da ni muke kama haka a wajen nan yana.
Gaskiya babu wani abu da ya zo a cikin nusus na miƙe kafa, amma dai ana ganin nau'i ne na jiji da kai, shi yasa akan hana yara su. Kuma shi yasa kamar waɗansu al'umomi kamar mutanen India da Pakistan suke hanawa mutum ya miƙe kafarsa yana kallon kibla da ita. Amma babu nassi akan wannan, tunda a waɗansu malamai ma sun ce kamar yadda ya zo a cikin, na jin a cikin Annawadir na taɓa karanta Annawadir wa Ziyadat, cewa almuhtadir wanda alamar fitar rai ta zo masa, in aka tashi kwantar da shi, a kwantar da shi kafafunsa suna kallon kibla, suna kallon kibla. To ai kaga inda ba a so a shuri kibla, ai da za a ce masa a'a. Ma akwai wani mutum a masallacin Madina, Allah ya ji kansa, na san yanzu da ya rasu, mutumin Bakurde ne. Kun san Kurdawa suna da tsanani. In ya zo ya ganka ka miƙe kafa, da sandansa zai caki kafa. Wata ran ya yi ma wani haka, sai ta dan me za ka yi min haka? Sai ya ce masa jahannam, jahannam. Wai yana gaya masa cewa eh shi dalil, shi ya zama dalil jahannama kawai. Kaga babu wani, amma babu wani nasi, sai dai a kamar yadda nace zai iya zamantowa alama ce ta rashin tawalu da jiji da kai.
Na hana mutane a biyu ke lokacin da ta Sai ja hankali na ya ce dan da yake gaya mutane su ne
Na'am. Eh.
Sai su gani yake yi ba daidai ba ne. To ai ba nasu a kan
Gaskiya ne babu nassi.
Eh, haka ya gaya.
To a mu karasa. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya kasance idan qama lahu rajulun min majlisihi lam yajlis fi. Ya kasance idan mutum ya tashi, in ya tashi domin, in ya tashi daga wajen zamansa domin sa, ya miƙe ya tashi dan ya bashi wajen, lam yajlis fi, baya zama a ciki sai. To wannan ya nuna mana yadda ya kamata mutum yayi kenan. Ce ko dai ka zauna ko kuma ni ba zan zauna ba, ko ka tashi. To ka gaya masa. In aka san ma mutum al'adarsa kenan, shi kenan sai a. Wannan kun ga yana nuna A sauƙin kan da addini yake koya mana. Amma wani idan ya zo, in ya zo dama sai ya tsaya tukuna bayan ya yi sallama, duk hankali ya zo kansa, sannan ya tsaya gani ya za a yi, za a bashi waje ko ba za a bashi ba. To irin wannan duk a rinƙa yi zuciya magani. Wa'annan abubuwan ba su da kyau ga ran mutum, ba su da kyau ga ran mutum. Duk abin da zai sanya maka jiji da kai da jin kai kan cewa kai kana da wani matsayi kuma dole a baka wannan matsayin, to daga shaidan yake. Tuna Allah maɗaukakin sarki yana cewa alkibir ya uridai, jin kai, nuna jin isa, mayafina ne. Wanda kuma duk yayi jayayya da ni, inji Allah a cikin takmilar hadisin, ya ce zan karya, zan yi galaba a kansa, au kama qala alaihi salatu wassalam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qama ahadukum min majlisin thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. To Muhammad, gashi ga hadisin. Idan ɗayan ku ya tashi daga wajen zama, sannan ya dawo zuwa gare shi, to shine ya fi cancanta da shi. Shine kana waje sai ka tashi, to kai ka fi cancanta da shi, sai ka ce malam waje na ne, to fa huwa ahaqqu bihi. Duk da yake shi waje na masallaci kowa daidai ne, amma wanda ya riga zuwa to shine yake da haƙƙi da shi. Amma shi ma kuma haƙƙin da yake da shi haƙƙin ya zauna ne, ba haƙƙin ya sayar ma wani ba, ba haƙƙin ya sayar ma da wani ba. Na baku labarin yadda ake yi da a harami ko lokacin da ake zama a farfajiyar Ka'aba wajen buɗe baki cikin azumi, kowa yana so ya je wajen, sai ga waɗansu mutane, ba zan faɗi da 'yan wace ƙasa ba ne, sai su je sai su yi sai su ƙato shimfiɗa, eh, sai su Aha, sai su
An taɓa kamo a Abuja daga nan. Daga nan sai iya kawai wallahi sun ɗauka sayarwa zai.
Allah sarki.
Sai gida.
Aha. Wala, sai su shimfiɗa, sai can gab da lokacin shan ruwa sai ka ga ana zuwa, sai ga ana sunna musu riyal 50, shikenan sai su ɗauke darduma, sai ya zauna har sai eh kama wurin su. To nan kuɗin haramun ne, suhut ne.
A yanzu ma a rauda inda yanzu booking ake yi. Akwai wanda suke zuwa su yi booking, su riƙe tickets ɗinsu, sai su dinga sayarwa.
Sai su rinka sai. To wannan ni bana ganin halaccinsa ba, domin waje ne da yake kake da baka da haƙƙin ka sayar da shi, ba haƙƙin ka ba ne, ba naka ba ne, baka mallaki manfa'ar ba, ka mallaki haqqul intifa. Akwai bambanci tsakanin manfa'a da haqqul intifa. Haƙƙin kai amfani da shi aka baka, amfanin da ake da shi a nan wajen, amma ba a mallaka maka wannan amfanin nata ba, ya zama to mallakar ka ba, kai abin da ka dama da shi, ka sayar da shi, ka ba mu wani haya ko makamancin wani.
Na wanda ya siya ɗin ya shiga wajen.
Eh, yayi laifi, yayi laifi, ya saba ma Allah, yayi ciniki bil batil, yayi mu'amala ta haram, kuma ya taimaka akan saban Allah.
Kyauta ne.
In kyauta ne aka bashi shikenan, in kyauta ne. Na'am.
Ana nufin kamar mutum ya kama kuɗi a masallaci sai ce na kama amma.
A ba zan ce ya kama maka ya mallake shi, a nasa ai shine kyautar. Kai kyautar abin da baka mallaka ba? Eh, malam Mu'azzam, saurare ni. Kai kyautar abin da baka mallaka ba, ko kai kyautar kayan ƙwace? Ai ƙwace yayi, ba shi da haƙƙi. Haƙƙin da yake da shi wajen zaman sa, to wajen zaman nasa sai ya kira ka ya ce zo ka zauna, ko shi ya samu haƙƙin shiga rauda sai ce zo ka shiga. Wannan babu komai yayi, tunda abin nan haƙƙul intifa ne, mutum ɗaya ne zai yi, to ya fifita wani a kansa, saboda haka sai ya bashi.
Ba a kan sai shi goma 20.
Eh, a zalimi ne wannan, a zalunci ne wannan. Eh, mu karanta hadisi na uku sai mu tsaya ko. Wa an Jabir bin Samura, daga Jabir bin Samura qal Radiyallahu anhu qala, ya ce kunna idza ataina an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam jalasa ahaduna haythu yantahi. Mun kasance idan muka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗayan mu ya zauna inda ya tike, inda majalisin ya tike. Wato baya ketawa sai ya je tsakiya ko sai ya je dab da dab, a'a, sai ya tsaya inda majalisin ya tike. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito shi, ya ce hadithun hasan. Sahahu al-Albani fi sahih Abi Dawud. Sheikh al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih Abi Dawud, rahmatullahi alaihi. Don ga wannan shine ladabin zama in an zo a cikin majalisi. Duk wannan daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam aka koya mana. Duk wannan daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam aka koya mana. Yanzu su wa'annan mutanen da suke cewa Qur'ani kawai za a bi, duk ai watsi da wannan. Irin wannan kyawawan ladubba da aka koya mana, wato sai dai kenan Kala Kato ya kawo ladabinsa, shine zai kawo yadda za a yi, sai za kawo yadda za a zauna. Ba za a yi wanda suka ruwaito suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ga yanda yake ba, sai ya ce wani Kala Kato ne, to sai ya ce ba zai karɓa ba. Wato kenan nasa za a yi kenan. Nasa za a yi shi yadda ake yin ladubin zaman majalisin, wa'annan adab ɗin da ake faɗa nasa za a yi kenan. Wanda ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo diya kare ta ce ba za a yi ba, ba sa cikin Alqur'ani. Tunda ba sa cikin Alqur'ani, ko dai a yi nasa ko kuma ka je kai abin da ka ga dama. Ka je kai abin da ka ga dama. Wannan rahama ce, rahama ce za ta za abin da waɗanda za su ce annabin ku sallallahu alaihi wasallam ya koya muku komai har su gudu. Haka Yahudawa suka ce ma Salman al-Farisi, annabin ku sallallahu alaihi wasallam ya koya muku komai har su gudu. Yace na'am, haka ya koya mana, ya tabbatar. Yahudawa suna sha'awar musulmi saboda wannan. Ko ba shine ba hikimar aiko da manzo din ba sallallahu alaihi wasallam? Kuma Allah ya sa albarka a rayuwarsa. Dukkan kallo da yayi, dukkan kallo da yayi ilimi ne, dukkan shiru da yayi ilimi ne, dukkan motsi ilimi ne, dukkan magana ilimi ce, dukkan abin da aka yi a gabansa ko kallon sa yayi ilimi ne, hukunci ne. Ba wani abu wanda yake ba hukunci ba nasa sallallahu alaihi wasallam. Duk a watsar da wannan saboda son zuciya kawai, saboda mun zo zamani da ake neman a raba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wai su rinka da'awar kan cewa wai su ne wai sun haɗu da Muhammadawa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take a cikin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga gare su. Shi yasa ya gargaɗe mu ai, ya ce lokaci zai zo ɗayan ku ya ci ya ƙoshi, ya kishingida akan rumfarsa, umarni zai zo daga cikin umarnin da ne umarni da shi ko ne hani, sai ce mu ba mu san wannan ba, abinda muka samu a cikin littafin Allah shi za mu. Ya ce to ku saurara ku ji, abinda annabin Allah ya haramta kamar abinda Allah ya haramta ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za su zo, ya ba mu labarin su, shi yasa har yanzu ba su kare ba, ga gurgurdun su nan ana gani, kullum zaka samu wani ya zo. Kala Kato. Allah ya kiyashe mu da sharrin su. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi yana neman addu'a, yana neman promotion a wurin aiki. Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi muwafaka, Allah ya sa ya samu abin da yake nema, kuma Allah ya sa masa albarka a ciki. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.